Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 71. Sati ɗaya da mai da Hajiya Babba family house ɗinsu, aka sallamo Juri daga asibiti. Ba don ta ji sauƙi ba, domin babu abin da ya canza. Dama can babu jikin, balle yanzu da ciwo yake mata dariya, sai ta koma kamar wata mai cutar ƙanjamau. Daga asibitin kai tsaye aka wuce da ita family house ɗinsu. A ranar ne kuma Salim ya shigo masarauta, domin rabansa da masarautar tun lokacin da aka kai Hajiya Babba asibiti. Ɓangaren Ammi ya yi fakin da motarsa, ya fito a matse, ya nufi ƙofar da za ta sada shi da cikin falonta. Kamar wani baƙo haka ya shiga ɓangaren. A da idan ya shiga kai tsaye yake wucewa ɗakinta, saboda yana ɗaukar kansa kamar ɗan gidan, domin Ammi ba ta nuna masa bambanci ko kaɗan. Sai dai a yau ya samu kansa da kunyar shiga ɗakin nata, ba don komai ba, sai don abin da mahaifiyarsa ta aikata. Kusan Kausar da Karima da basu gama mallaka hankalinsu ba ma duk suna cikin damuwa, balle kuma shi da yake yayansu. A falo ya zauna sai da jakadiya ta yi masa iso, sannan ya shiga ɗakin Ammi da sallama. Ammi da ke zaune riƙe da kofi ta amsa masa tare da ajiye kwaf ɗin ƙasa. Salim, ya ka zo mana da baƙon abu haka? Dama can ka saba sai an baka izinin shigowa kake isowa? Ammi ta faɗa da muryar da ke karantar da mai sauraro, wato Salim, cewar ranta a ɓace yake da abin da ya. Kasa ɗago kai ya kalle ta, kana kallon sa kasa yana cikin matsala da damuwa kala-kala. A gafarce ni Ammi. Na maka uzuri na yau, amma kar ka sake min haka. Akwai abinci a dining. Ammi ta faɗi haka ne ba don ta san ko yana jin yunwa ba ko akasin hakan. Sai don sanin cewa Hajiya Babba ba ta masarautar yanzu. Bayan kuma ta san mafi yawan zamansa a masarautar yana tare da mahaifiyarsa ne, don kusan cikin masarautar ma yake gudanar da rayuwarsa baki ɗaya. No, na gode Ammi. Dama magana na zo mu yi, kuma na roƙi wata alfarma a gurinki. Salim ya faɗa murya can ƙasan maƙoshi, har lokacin yana jin kunya ya ɗago idonsa ya kalli Ammi. Ammi kuma sai ta gyara zamanta tana fuskantarsa, domin alamu sun nuna maganar tasa da yake son su yi mai muhimmanci ce. Ina sauraron ka. Ya sauke ajiyar zuciya a hankali, sannan ya ɗan ɗago kaɗan yana matsar hannunsa na hagu a cikin hannunsa na dama, tare da haɗiye yawun bakinsa. Ammi, na san kin ji komai, kuma kin san komai zuwa yanzu. Kuma na san abin da Hajiya da Juri suka aikata ba abu ne mai kyau ba. Kuma na san irin zafin da kike ji. Amma hakan ba zai hana ni in roƙan musu gafara a wajenki ba. Don Allah Ammi ki yafe wa Hajiya. Ki yafe mata abin da ta miki. Kuma ina roƙon ki ki roƙi mai martaba ma ya yafe mata. Ita da Jurin baki ɗaya. Ba don komai ba, sai don su samu sassauci a duniya, kuma su tashi a kiyama ba tare da haƙƙinku ba. Wallahi Ammi har ga Allah ko labari ba mu taɓa ji ba. Ni da Kausar da Karima ba mu san komai ba. Don haka ina fatan laifin Hajiya ba zai shafe mu ba. Yana cikin maganar idan Ammi ya ciko da hawaye. Madalla da ɗa kamar kai Salim. Haƙiƙa Allah yana fitar da mai kyau daga mara kyau, kuma yana fitar da rayayye daga matacce. Haƙiƙa Hajiya ta yi samun ɗa kamar kai. Allah ya maka albarka. Ta yi shiru tare da sauke ajiyar zuciya, sannan ta ci gaba. Ko kaɗan ban taɓa riƙon Hajiya da wani abu a raina ba. Duk da an san kishi gaskiya ne, amma a tunanina yadda muka girma, muka gina rayuwa da ‘ya'ya, komai ya wuce. Sai dai ka san zuciyar ɗan adam kowa da irin tasa. Haƙiƙa abin ya bani mamaki kuma ya tsorata ni. Kuma zan yafe wa Hajiya saboda kai. Kai kaɗai Salim. Ina son ka shaida kuma Allah ya shaida. Na yafe wa Hajiya abin da ta yi min, na ɓoye da na bayyane. Ina kuma fatan saboda wannan abin da na yi, Allah ya yafe min nima. Kuma ina tabbatar maka cewar insha Allahu shi ma mai martaba zai yafe musu. Domin shi sarki ne baban kowa, kuma ko ba ka da alaƙa da shi, shi mai samun maslaha ne a tsakanin al'umma, har ma ya sasanci a tsakaninsu, balle kuma abin da yake a gidansa, na tabbatar zai yafe musu. Salim ya sa hannunsa ya taɓa idonsa da ke cike da ƙwalla. Na gode sosai Ammi, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ina son ki roƙa min izininsa, ina so in fitar da ita waje saboda nema mata lafiya. Ai wannan kan haƙƙin mai martaba ne. Nema mata lafiya, cinta, shanta, da duk abin da ya rataya a wuyansa, saboda shi yake aurenta. Haƙƙi ne Allah ya ɗora masa, kuma na san zai fitar da ita insha Allah. Duk abin da mai martaba ya zarta a yanzu yana cikin fushi ne da ɓacin rai, dole mu masa uzuri. Amma ina tabbatar maka idan ya sauko komai zai wuce. Salim ya kalle ta duba na girmamawa da ganin kima. Na gode sosai Ammi. Haƙiƙa da kowace kishiyar uwa za ta zama kamar ke, da 'ya'yan kishiya da yawa ba su yi maraici ba. Ammi ta yi murmushi irin nasu na manya. Salim kenan. Kai ma da a ce 'ya'yan kishiya za su zama kamar kai, da kowace kishiyar uwa ba ta yi baƙin ciki ba. Baka taɓa nuna min bambanci tsakanina da Hajiya ba. Allah ya maka albarka. Amin, na gode. Ni zan tafi, a tashi lafiya. Ya faɗa sannan ya miƙe tsaye da zummar tafiya. Sai Ami ta kira shi. Salim, na'am.
Ya amsa tare da jiyowa, sai ta nuna masa gurin zama. Ya koma ya zauna. Kar abin da ya faru ya sa ka ji wani iri. Har yau har gobe har abada ni mahaifiyarka ce, kuma mai martaba mahaifinka ne. Ba na son na ga wani canji ko rashin sakewa. Kuma kar wannan abin ya sa wata matsala ko rashin jituwa ta shiga tsakaninka da Nana. Ka ji ko? Ya ɗan ɗago kaɗan. Ammi, maganar gaskiya ni a yanzu bani da ra'ayin auren Nana. Dama can ra'ayin na Hajiya ne, ba na hau ba. Kuma a halin da ake ciki yanzu ma ina da aure. Ammi ta masa wani irin kallo na ban mamaki tana gyara zamanta. Na yi aure kwanaki kaɗan da suka wuce ba tare da sanin kowa ba. Kuma na yi hakan ne saboda na ceto rayuwar yarinyar da na aura, duk da na san Hajiya ba ta son ta. Ban gane wannan maganar ba, Salim. Ka yi aure kamar yaya? Kai ka haifi kanka balle ka aure da kanka ba tare da sanin mu ba? Hajiya ma bata sani ba kenan, balle dangin mahaifinka. Wani wani irin aure ne? Sosai Ammi ta rufe shi da faɗa, domin hakan da ya ba ƙaramin ɓata mata rai ba. Tana masa faɗa ne a matsayinta na babba kuma mahaifiya, wadda ko da a ce Shatima ne aikata hakan, irin faɗan da za ta masa kenan. Ai mun aikin gafara Ammi, na san ban yi daidai ba, amma ba ni da yadda zan yi ne saboda. Tsinta tsinta ya labarta Ammi halin da Falmata take ciki da kuma yadda aka yi auren, har ma da yadda Hajiya ta san komai. Ba dan aure yana da girma da kima ba, kuma sunna ce mai ƙarfi, da sai na sa ka saki yarinyar nan. Ba dan komai ba, sai dan ka san cewa abin da ka aikata laifi ne babba. Amma ba zan yi hakan ba saboda rayuwarka da tata. Kuma abin da kai abu ne mai kyau, sai dai ka yi kuskure babba gurin aikata hakan. Salim ya shiru yana sauraron Ammi wadda ke nuna masa ɓacin ranta. Ɓangaren mahaifinka ka bar mana wannan, mu za mu sanar da su, kar abin ya ma yawa. Kuma ka je kai ta neman yafiyar Hajiya, saboda ba a son ɓacin ran mahaifiya. Kuma Allah ya baka iko riƙe matarka da amana ya kuma haɗa kanku. Amin Ammi, na gode sosai, Allah ya faranta miki ranki. Idan ka gama ɓoyen sai ka kawo mana ita mu gani. Hakika ka yi dacen mata mai haƙuri da tarbiyya, ga karatun addini, don na yaba da yarinya sosai. Insha Allah Ami. Ya faɗa sannan ya ɗan rusuna mata alamar girmamawa, ya miƙe ya fice yana mata fatan a tashi lafiya. Sai da ya fito zai shiga mota sannan ya ji wani iri, ba don komai ba, sai don tunawa da ada ne sai ya nufi ɓangaren mahaifiyarsa. Amma a yau kam sai dai ya bar gidan zuwa nasa gidan. Cikin damuwa ya isa gidansa, ya daɗe a mota kamin ya fito ya nufi ƙofar falon. Da makullin hannunsa ya amfani ya buɗe ƙofar falon, ya sa ƙafarsa kamar wani mara lafiya, kana ganin sa kasa yana cikin damuwa. Kicin ya fara leƙawa, a zatansa Falmata na ciki. Ganin bata nan yasa ya nufi sama. Kai tsaye ɗakinta ya fara tura ya shiga, sai ya same ta tsaye tana duba rigar jikinta. Da alama wanka ta fito take shirya cikin riga da siket na 'yan kanti. Tana ɗagowa sai ta hango shi ta cikin madubin yana takowa zuwa inda take. Ta jiyo tana kallonsa. Sanda zuwa. Bai amsa mata ba ya sakar mata murmushi. Shiryawa kike? Eh. Juya na sa miki zip ɗin. Sai ta juya kamar yadda ya buƙata. Maimakon ya ƙarasa sa mata zip ɗin, sai ya fara sauke shi zuwa ƙasa. Sannan ya sa hannayensa yana shafa bayanta, kamin ya gangara da su zuwa ƙirjinta. Ya limshe idanunsa, ya kai bakinsa ya sumbaci wuyanta. Sai ya ji kamar an yaye masa damuwarsa gaba ɗaya a duniya. I love you. Ya furta mata murya can ƙasa kamar mai raɗa. Ta yi shiru tana sauraron yadda yake kai saƙo cikin ƙirjin nata, idanta a cikin nasa ta cikin madubin suna kallon juna. A daidai lokacin suka ji bugun ƙofa da ƙarar ƙararrawa a lokaci ɗaya, bugu ba na hankali ba. Ba tare da tada hankali ba ya zare hannunsa daga jikinta, ya motsa leɓensa kaɗan, sannan ya juya ya fita. Sai ta mai da zip ɗin rigarta ta biyo bayansa. Ko da ta sauko har ya kai wurin ƙofar ya buɗe. Mansura, me kike yi a nan? Dole ka ce me nake yi a nan mana, tun da ka yi aure, macuci mayaudari. Ta faɗa cikin kuka, sannan ta kutsa ta shigo cikin falon. Ta kalli Falmata da ke tsaye a gefen kujera. Ai dama na sani, wannan yarinya ko? Wallahi ka ja mata masifa, kuma ka ja wa kanka. Wallahi yau har Hajiya sai ta ji maganan nan, kuma wallahi ba zan ƙyale ta ba. Falmata ta yi baya-baya cikin tsoro, idanta na cika da hawaye. Mansura kuma sai cikinta take yi kamar za ta riƙo ta ta dake ta. Shhh! Salim ya faɗa Falmata ganin tana son ta yi kuka, sannan ya kalli Mansura. Jiya da kika tsorata ta, me yasa ba yin komai cikin nutsuwa ne, Mansura? Mansura ta nuna kanta, sannan ta nuna Falmata. Saboda wannan shegiyar yarinya zaka faɗa min haka? Kar bakin ki ya sake furta mata irin wannan kalma. Ba zan lamunta ba. Get out of my house. Salim ya faɗa a fusace, sannan ya matsa kusa da Falmata ya ja matarsa ya rungume. Ni? Ni? Ni kai wa haka? Ka yi kuskure Salim, sai na illata ka, kuma sai na illata matarka. Mark my words. Za ki maimaita wannan maganar a kotu, kuma duk abin da ya samu matata ke ce.
Sai ta yi tafi tana dariya. Eh, eh, wani daru. Wallahi Yarabancin nan sai dai a nemi mai yin shi. Sai ta yi tafi tana dariya. Dama Hausawa ba ku iya komai ba sai cin amana. Kuma wallahi I swear to God sai ka san ka taɓa Yoruba. Ole shi, woho! Ta faɗa cikin ɗaga murya tana masa ihu. Shi da ya ƙyale ta, bai ce mata komai ba, saboda faɗa da mata baya cikin tsarinsa. Balle kuma ita da ya san tana cikin jin haushinsa. Fita, fita ki bar min gida ko na sa a wulaƙanta ki yanzun nan. Zan fita, ba gida ba ne? Zan fita. Ko kuma sai ya gagare ku zama tun da kuka taɓa Yoruba. Kuma yarinya sai da ya gama holewarsa da nisan nan ya auro ki. Wo, kin ji kunya. Ta faɗa tana murguɗa Falmata mazaunanta. Sannan cikin haushi ta nufi ƙofar falon ta fita, ta jawo ta da ƙarfi ta rufe. Sai ya saki Falmatan ya ƙarasa har wajen gate. Yi wa mai gadin gargaɗi sosai kan cewar kar ya sake bari wani ya shigo masa gida. Ko da ya da ya samu Falmata zaune tana ta kallon ƙofar cikin tsoro, domin ita dai bata taɓa shiga wani abu wai shi tashi hankali akan namiji ba sai yanzu. Ta tafi? Ya yi murmushi yana zauna kusa da ita. Ba dole ta tafi ba tunda ba gidan ubanta ba ne. Duk wannan iskancin da take yi tana yi ne saboda tana ganin kamar ba zan iya mata komai ba, amma zan yi maganinta. Zan yi magana da lauyana, za a mana tsakani da ita, domin ba zan yarda ta yi miki wani abun ba, ke ma kuma sai ki dage da addu'a. Dama ni bana wasa da addu'a, kuma bana jin wani abu nata zai same ni, in dai na tsafi ne. Ni da Umma take bani magani da rubutu ina sha, amma addu'a da nake bata bar komai yayi aiki a kaina ba. Na yarda da Allah Salim, babu abin da zai same ni. Ya yi murmushi yana kallon kyakkyawar fuskarta. Come here. Ya ja ta jikinsa ya rungume tsantsan kamar za a ƙwace masa ita. Fadime. Maimakon duka ko faɗa da Fadime ta zaci sha a gurin Baffa, sai ya tarbe ta da soyayya da ƙauna, ya kuma bi ta da addu'a Allah ya shirya. Mutanen gari kuma sai shigowa suke suna yi wa Inna da Baffa barka da arziki. ‘Yan rigar kuma sai zuwa ganin Fadime suke tana burge su. A nan daɗi ya kume ta, tana ta jin ta samu abin da take so. Babu wanda ya san da labarin wayar da Shatima ya bata, sai ƙawarta Ma'u. Dan bata yadda ta faɗa Inna ba, balle Baffa, balle kuma har ta kai ga ta nuna musu. Kullum wayar na jikinta, ba ta taɓa su idan ta shiga bukkarta ko ban ɗaki. Wani lokacin kuma sai ta fakaici idan Inna idan ta ga baya kanta, sannan ta ɗauke ta hoto tana ta dariya. Sati ɗaya da faruwa hakan Baffa ya kira Shatima akan magana gidan da Shatima ya ce ya basa. Shatiman da kansa ya aiko aka ɗauki Baffa tare da wasu ‘yan uwansa Fulani har su uku, aka tafi da su Katsina. Ra'is ya kai shi gidan da aka siya masa. Kana aka danƙa masa komai, takardun gidan da mukullin. Take Baffa ya faɗi wa Allah sujadar godiya yana kuka da hawayensa. Yadda yake ma Ra'is godiya sai ka rantse da Allah shine ya bashi kyautar gidan. Shatiman ko Baffa kasa masa magana yi. Sai da ‘yan uwansa suka karɓa suka yi wa Shatiman godiya sosai, kana suka yi masa addu'a da yaren Fulatanci suka ƙarasa da Hausa. Ba Baffa kaɗai ba, ko ina kasa bacci tai a ranar duk da kasancewar bata ga gidan ba, sai ayyana shi kawai take a ranta. Washe gari Inna da Fadima na waje a zaune. Inna na zancen gidan da take ganin siyarwa Baffa ya kamata ya yi, wai ya dawo nan ya siya musu katuwar gona, sauran kuɗin kuma ya sai shanu. Fadima ta turo baki. Haba Inna, ke biki je binne kin ga yadda suke rayuwa ba. Lokacin da na dawo nan ma sai nake ganin kamar a daji muke. Gaskiya dai mu koma binni, mu ma mu riƙa cin kaza da kayan daɗi. Kafin Inna ta magana waya da ke jikin Fadima ta yi ringin. Tunda Shatima ya bata waya bai taɓa kiranta ba, kuma bata san lambar ta ba, balle kuma tashi ko ta ce za ta kira shi. Kiran ma bata san yadda za ta ɗaga ba idan an kira ta. Arzikinta ɗaya, tana gane abin da ake rubutawa. Wani irin zillo zuciyarta ta yi tsabar daɗin kiran, sai dai bata isa ta ɗaga a gaban Inna ba. Sai ta yi zaune tana ta kallon Innan ko motsi ba ta yi. Kamar waya ko? Ba waya ba ce. Mece ce? Inna ta tambaya cikin mamaki bayan ga ƙara abu tana ji. Memory ne na haɗiye. Cewar Fadima tana mutsaka ido na rashin gaskiya. Ina na taɓa jin memory na waƙa a cikin mutum? Ke ina kika gan shi? A lokacin da na je can binni ne na tsince shi, sai na haɗiye shi da ruwa, shi yasa yake waƙa yanzu. Kuma bai tashi waƙar ba sai yanzu? Fulani ba za ki daina halinki ba ko? Sai ta ƙyalƙyale da dariya, sannan ta fito da wayar da har ta gaji da ringin ta tsinke. Na san za ku iya karɓewa ne ko kuma ku yi min faɗa, shi yasa na ɓoye ta. Shatima ne ya bani. Inna ta bige mata baki kamar wadda ta yi saɓo. Ke, ki riƙa cewa ranka ya daɗe. Fulani ba ki da nutsuwa. To ranka ya daɗe ne ya bani wayar. Tana cikin faɗin hakan waya ta sake ringin. Sai ta tashi da sauri tana kallon red da kuma green ɗin touch, wanda ɗayan aka saka receive, ɗayan kuma aka saka hang up. Sai ta taɓa green ɗin, tana kallon yadda call ɗin ya fara tafiya, sannan ta kai kunnenta. Hello?
Inna ta ƙura mata ido tana kallon ta cike da burgewa. Ita kuma ta nufi gurin da ake ɗaure shanu tana ta hello, hello, amma ba a amsa mata ba. Sai ta sauke waya ta kalli kiran, ta ga yana tafiya. Sai ta maida wayar kunnenta. Hello Wasin, ta faɗa tana fatan jin muryarsa ya amsa mata. Sai ta ji muryar Shattima. Wasin ya ce zai kira ki ne? A'a, ni ban ma sake ganinsa ba. Amma ai zai iya ganin an bani waya ya kira ni tunda yana tsafi. Wato biki cire shi a ranki ba ko? Sai ta yi shiru idan tana cikowa da ƙwalla. Ina son Wasin, ba zan iya cire shi a raina ba, yana da kirki sosai. Take Shattima ya kashe kiran gaba ɗaya, yana jin kamar ta soka mishi mashi a ƙirji. Kiran da ya mata na albishir ne, sai dai abin da ta faɗa masa ya sa ya ji baya buƙatar ci gaba da waya da ita. Tsaye ta da waya a kunne, hawaye yana sako mata. Hello? Hello? Salamu alaikum. Tun tana hello hello har ta gaji ta fara sallama. Jin shiru ya sa ta sauke waya tana kallon awarwaron da ya saka mata, sai kawai ta fashe da kuka. Zainab. Tsaye take a gaban wani ɗan rafi da ke ta kwararar ruwa. Lokaci-lokaci take kai hannu tana share hawayen da yake sauko mata daga idanu, tana rungume da hannayenta. Sai kallon ruwan take. Kuma da abin da take wa suna zaune a saman wani dutse yana kallonta, tausayinta ya cika masa zuciya. Ya san cewa abu ne mai wahala ka bar komai naka, ka dawo rayuwa inda baka saba ba, kuma da mutanen da baka saba ba, cikin wani addini na daban, da al'adar da baka saba gani ba. Ya sauko ya tako zuwa inda take tsaye, ya tsaya a gefenta yana kallon ruwan da take kallo. Akwai ciwo ko? Kina jin wani yanayi na daban? Haka nake ji saboda rabuwa da Fatime. Amma na fi jin tausayinki, saboda ke kin rasa komai. Ta kalle shi, shi kuma yana kallon ruwan. Ya ci gaba ba tare da ya kalle ta ba. Wani lokacin bai kamata mu ɗauki komai mu riƙe shi a rai ba. Komai mai wucewa ne. Ina jin yadda kike ji, saboda ina jin ki kamar wani ɓangare na rayuwata. Kuma ina jin kamar zan iya zama miki sila farin ciki idan har kin bani dama. Ta sauke kai ƙasa yayin da shi kuma yake kallon fuskarta. Za mu bar garin nan saboda ki samu farin ciki kuma ki sake, ki ci gaba da rayuwa kamar yadda kika saba. Ta kalle shi tana murmushi idanta kamar zai zubar da hawaye. Har da kai? Eh, to me zan yi idan na zauna a garin? A duk lokacin da na tuna abin da suka yi min akan Fatime, sai na ji ba na buƙatar zaman garin. Kamar yadda ke ma na san garin baya miki daɗi. Ba na jin daɗi, amma ina ƙoƙarin kafa rayuwata a nan ne, saboda mahaifiyata tana nan. Babu inda ya fi min dangina. Ba tafiya zaki ki ba su har abada ba. Za ki riƙa zuwa kina duba su a duk lokacin da kike buƙatar hakan. Ko ba komai za ki fi jin daɗin rayuwa inda mutane masu irin addinin ki suke rayuwa sama da nan. Magana mahaifiyarki kuma ki barta. Saboda me? Ya yi shiru yana kallonta kamar mai fargaba abin da zai faɗa mata. Sai ya miƙa mata hannunsa. Ina son ki yarda da ni Zainab. Ina son ki aminta da ni. Ki bani dama kuma ki sake jikinki da ni. Ta yadda zan iya yaƙar ƙuncin da ke zuciyarki. Ina son na shimfiɗa miki wata sabuwar rayuwa wadda ni da ke za mu manta da komai mai farin ciki kamar kowa. Hannun nasa ta kalla sannan ta kalle shi, gabanta na bugawa da mugun ƙarfi da kuma sauri a lokaci ɗaya. Me ya faru da iya? Sai da ya haɗiye yawun bakinsa sannan ya ce iya ta mutu. Ta ranar da na rabota da ke cikinta ya kumbura sosai. Muna isowa nan ya fashe saboda ƙanƙarar maita da ke ciki. Baya baya ta wasu zafafan hawa yana sako mata, sai ya saurin riƙo ta ganin za ta faɗa cikin rafin. Sai ta durƙushe a ƙasa jikinta na rawa, ta riƙe warkin da ke jikinsa da ƙarfi kamar za ta yaga shi, ta fashe da kuka mai ƙarfi. Kenan na rasa kowa, na rasa kowa, na rasa kowa. Ta maimaita har sau uku muryarta na rawa, hawaye yana sako mata kamar ba gobe. Lokaci ɗaya idon Wasin ya ƙara cika da hawaye. Baki rasa kowa ba Zainab, ina tare da ke har abada. Ya faɗa tare da duƙa ya rungume ta sosai, ta yadda za ta yadda har yanzu akwai wanda ya damu da ita, kuma yake tare da ita. To kaji, to ke iya a wani matsayi kike? Gaba ɗaya ma baki da addini. To cewa za mu yi Allah ya ji ƙanki? Kai. To mu dai haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.